Duniya, Ibn al-Qayyim yake cewa, kamra'atin baghi la tarda bi zawjin wahid, kamar karuwa ce ba ta yarda da namiji ɗaya.
Yanzu nan sai ka ji mota ta zo ƙofar gidanka da jiniya, ana zuwa a fito da kai, a je a kai ka kotu a gurfanar da kai. In ta kama a ƙwace ɗan fa, za a ƙwace ɗan ne a je can a riƙe shi.
Ka bani mai kuɗi babba na Afirka, ɗan Najeriya ne, ɗan Kano, ya fi kowa kuɗi ɗan
Mas'ul. Da can an danganta abin ga malamai, ga waye ga waye, su za su zaɓa. To yanzu an ce kai ne za ka zaɓa. Saboda haka malamai ba ruwanmu.
Idan za ka yi addu'a, ka duba sunayen Allah da suka dace da wannan addu'a da kake.
Sanda ciki ɗa yana cikin mahaifa ko an busa rai lokacin haihuwarsa bai yi ba, akwai abubuwa na kwaramniya na duniya wanda a lokacin ba zai iya karɓar su ba.
Wallahi kun ji na rantsi, wanda duk ya mutu da bashi aka yana shiga kabari, za a cire masa wani likafan, za a sa masa riga ta yan fursuna.
Ibada ne. Yawanci abin da yake damun mata, ba su ma ɗauka cewa zaman aure addini ba ne, ba su ma ɗauka ibada ba ce.
Menene hukuncin aure a Facebook?